Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da tattaunawar da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani yake yi da Wahabiyawa Salafawa 'yan Izala a game da abubuwan da yake shige wa mutane duhu, wala a littattafan ɗariƙa ko kuma a cikin littattafan su. A yau Sheikh Abul Fatai Sani Attijani sun tattauna a game da karamomin Ibn Taymiyyah a cikin littattafan Ibn Taymiyyah. Insha Allah a yanzu ku biyo mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don jin yacce wannan tattaunawa ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
Nan gashi, sai dai zan ƙara karanta maka kuma ka ji.
Yawwa. To yanzu maganar da muke shine yadda ka ɗauki maganar. A yadda ka ɗauki maganar ka ɗaura ta akan an maida Ibnu Taymiyya kaza, an yi kaza. Shi bai Ibnu Taymiyya wannan maganganun da aka yi akan shi gaba ɗaya, wasu bai ma san an yi wasu daga ciki ba akan shi.
Ai na faɗa ni ma, amma kuma ina zuwa.
Yawwa.
Amma ka ji. Da bai san an yi wasu a cikin su ba. Yanzu almajirinsa da ya rayu da shi, ya kwankwada numfashinsa, ya gwamutsi da shi, ya san waye Ibnu Taymiyya, suka tashi da Ibnu Taymiyya, ya san waye Ibnu Taymiyya, shi ne za mu ɗauki maganansa akan Ibnu Taymiyya, ko kai da tsakaninka da Ibnu Taymiyya shekara 800 da wani abu, wa za mu ɗauki maganan wani ko shekara 1000 ma kila, maganan wa za mu ɗauka?
Maganar shi za a ɗauka.
A to kuma gashi shi ya rubuta, ya zan yi tsawo magananka?
Abin da yasa nake gaya maka haka, saboda rubutu da kake gani, shin aka ce mutum zai rubutu akan musamman zai ba da tarihi akan wani abu ko zai magana kamar ya kawo akan manaqib yana magana, to duk abin da aka ambata fa zai kawo in dai ne yabo ne zai zuba a littafi.
Batun addu'a, ka san me ra'ayin Ibn Taymiyya akan addu'a bakin kabari?
Ba shi yake nuna cewa ya yarda da duk abin da aka faɗa ba na yabo akan Ibn Taymiyyah da wanda suke
Wannan malam Uwaisu, wannan fahimtar ka ce kai ka gano haka. Mu abin da muka sani gashi a littafi, ɗayan biyu ne. Meye hukuncin wannan abin kawai muke tambayan ka. Almajirin Ibn Taymiyya ne ya rubuta, kuma ya faɗi wannan abin darajoji ne da karamomi na Ibn Taymiyya da kimarsa da mutuncinsa da darajarsa. Sannan kuma batun aje bakin kabari a yi addu'a saboda mai kabarin yana da daraja, da batun cewan wanda yake cikin kabari in babba ne zai iya ceton waɗanda suke kabarin, kabarurruka a gurin, kasantuwan yana gurin ya zamo musu rahama kamar yadda suka faɗa a cikin nan. Yana littafin Ibn Taymiyya ya faɗa, ra'ayinsa ne.
Na'am Maulana.
Ya faɗa.
Malam Waisu, kaga wannan maganan mun yi da kai, ina jin ya kai sau uku irin wannan kadiya. Yanda Shehu ya karanta wannan abiyat din, mun karanta wannan abiyat din, kai ka sani mun yi wannan maganganun da kai a gurare daban-daban. Kake kawo irin wannan magana. Yanda muka yi wannan magana haka Shehu ya karanto maka yanzu. Kuma ni ban ga amfanin irin wannan jayayyan ba. Mu tambaya akai ake a nan. Ba wai ka faɗa Shehu ya faɗa ba, a'a, tambaya ko yake. In an baka amsa, amsan ya maka shikenan, in bai maka ba ko shikenan. Mu tambaya kawai muke yi. Kuma wannan abun mun yi, mun fara yadda Shehu ya karanta sunan littafin nan, mun karanto maka sunan wannan littafi, dalilin kuma rubuta shi. To na ga ba wani ni dogon surutu. In shi wanda rubuta littafin bai da abin da ya gani ba, ba zai ɗauko ya rubuta ba. Shine gaskiyar magana. Mu gaya kanmu gaskiya. Aba mana wai su.
Kuma abin da nake so in ƙara wa Malam Uwaisu guda ɗaya. Malam Uwaisu, ka ji da kyau. Shi Ibn Taymiyya da kansa ya yadda cewa, misali, tunda muna magana ne abin da suka faɗa da sauransu, ta yadda aka ce bai yadda da shi ba. Shin ana zuwa wajen kabari ana yin addu'a a jikin makabarta, sannan kuma gurin yana da daraja, yana da kima? Yana da Ibn Taymiyya yadda da haka. A buɗe shi, Saidi, a buɗe shi.
Na'am.
Buɗe shi yayi magana.
Bude mana wai su, buɗe.
Ban san waye sami mutum dina ba yi.
Ya abin da yasa saboda ana son kar a samu fauda ne, misali ina magana kana yi sai ka ga hayaniya ta shiga. Amma abin da yake akwai, ka san cewa Ibn Taymiyya ya yadda da cewa na farko ana iya addu'a a gurin kabari, ya yadda da cewa bakin makabarin bayin Allah salihai guri ne mai daraja mai kima, ba a son wasa a gurin. Ya yadda da cewa wanda aka ajiye a gurin, in ma babban mutum ne an kai shi makabarta, yana iya ceton waɗanda suke cikin kabarin, yadda aka faɗa cikin Al'uqudud Durriya, nazalta ala ahlil maqabir rahmatan. Ibn Taymiyya, ka sauka wa mutanen wannan makabartan kana mai kasancewan ka rahama, kai ka cece su daga duhun zalunci, daga duhun kishin ruwa.
A ina Ibn Taymiyyah ya faɗa?
Yawwa, yanda ya faɗi ya yadda cewan wanda aka in bawan Allah ne yana iya ceto.
Wannan magana da ka faɗa ta Ibn Taymiyyah ya faɗe ta, wadda aka kawo baiti, aka yi kayan baitin da wani ya faɗa.
A'a, ka ji. La ilaha illallah, rabbana yarzuquna al-fahm. Magana na ce maka kaji Ibnu Taymiyya ya yadda, kaji ne da kyau, na ni da kyau. Ibnu Taymiyya ya yadda cewa ana addu'a a bakin, ana wato wajen da kabarin bayin Allah da kabarin annabawa, ya ce guri ne da mala'iku suke sauka a gurin. Na ɗaya. Na biyu, ya ce guri ne da haske yake sauka a gurin. Na uku, ya ce dabbobi ma ba sa zuwa gurin sosai. Na huɗu, ya ce shaidanu ba sa zuwa gurin sosai. Na biyar, Ibn Taymiyya ya ce wanda yake gurin in bawan Allah ne zai iya yiwuwa ya ceci kaburburan da suke gurin, suke zai iya musu ceto, a yi musu rahama saboda shi. Abu biyar
Wannan magana ina ya faɗe ta, ta ƙarshen nan da ka faɗa?
shine zan gaya ma, har karanta maka zan yi. Ya faɗi wannan, to ka ji kiyasin da nake so na yi.
Eh. To.
Idan Ibn Taymiyya ya faɗi haka, sai muka ga a cikin Al'uqudud Durriya ana cewa Ibn Taymiyya mala'iku suna kewaye kabarinsa, ana samun haske da ilimi yana bayar da kaza in an je kabarinsa. Sannan kuma Ibn Taymiyya ya ceci waɗanda suke da ya je kabarin, makabartar da aka kai shi, sai ya sami wasu, sai ya cece su, ya cire su daga cikin duhun zalunci, daga cikin duhun kishin ruwa. Wannan abin an faɗe shi Al'uqudud Durriya, ya saba da maganar da Ibn Taymiyya ya faɗa? Bai saba ba.
To a ina Ibn Taymiyyah ya faɗi magana shine nake so.
A cikin Iqtida'us Siratil Mustaqim Mukhalafati Ashabil Jahim.
Barin da konawa, barin da kona aka gaya min shafi.
Juz ɗauko Ka ɗauko. A ai bari ma, Sheikh Suleiman.
Na Maulana.
Kana WhatsApp da number ka da muke waya?
Eh, ina yi.
To ai ina ga kawai in tura maka, sai ka sa ina karantawa, saboda ga ta daga cikin Shamila na ɗauko abin ya ganta yanzu, kuma duniya ta gani ana karantawa.
Na Maulana.
Ko me ka gani?
Na Maulana.
Yawwa. Ga ta ta zo da wata namba za ka ga na turo maka, ba da namba na ba.
Eh, ta zo. Ta zo.
To a ɗora mana ita a nan. Yau za a yi yar keke da keke, alatsi ne mai karya kenan.
Shi ne wannan shafin ko Shehu?
Eh, yanda ka gan shi shi ƙwaya ɗayan na yanda na turo maka haka yake.
Na'am.
Zai iya komawa wajen hoto na yanda yayi babba ɗin nan ya zama na
Eh, zai koma, bar mai da shi wajen hoton naka.
Yawwa. A dawo da ni gefe.
Okay.
Wannan shi na turo ma ne?
Assalamu alaikum.
Shi na gani ba.
Wannan ba shi na turo ma ba, Malam Suleiman.
To barin duba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To na dawo, ga Iqtida'u na ɗauko.
Yawwa, to bara a ɗora ma hoton ka gani.
A ban shafi dai kawai, a ban shafi in buɗe.
A duba shafi na 250, sai yasa na so a ɗora kana kallo.
Tun da
Shafi na ɗari biyu da hamsin.
A'a, ba ni shafi tun da gani da shi ne ma in buɗe in gani mana.
Shi ne na ce maka ka buɗe mana, ban an ɗora ɗin kai kaɗai ne zaka gani, mutane ba za su gani ba ne.
To.
Ba wannan ba ne ma Suleiman na tura ma.
Eh, ga ta nan.
Yawwa, to kaga irin nawa, ka gan shi. Yanda na ɗauko maka shi yanzu cak hotonsa na maka shi daga cikin Shamila, ka gan shi.
A'a, ai ba shamil, ni littafin a ban shafi.
Shi ne na ce gashi ana shafi na 255.
A'a, ga ban daura.
A'a.
A'a.
Gashi, hatta gashi wajen jaka kalla, duniya tana kallo ai. Wannan rubutun hannuna ne. Kaga gurin?
Ina safa, safa na nawa? Ai ba safa a jiki ne.
Shafi na 255.
Ina zuwa ce.
Ya kamata in nemo ma babi ne, bara in nemo ma babi yanda zaka ji daɗin gani.
Allah ya ƙara lafiya, shehu.
Eh.
Allah ya ƙara lafiya.
Barka Annabi alaihi salatu wassalam.
Izala ta ga muku abu.
Yau za mu gani insha Allah, za mu ji.
Allah ya ƙara kusanci.
Eh, na'am.
Ina so in samo maka. Kaga gurin da Ibn Taymiyyah yake cewa addu'a ba'da tahiyyatin nabi sallallahu alaihi wasallam indal qabri. Kaga wannan babin?
Babi ne? To, aka babi na barin duba.
Ina so wai in kwatanta maka da babin ne sai in kai ka har gurin gaba gaba, sai mun je da kanka ma yau za ka yi karatu. Addu'a ba'da tahiyyatin nabi sallallahu alaihi wasallam indal qabri.
Ni dai kawai na ga laisa lil qabri fadlun ala ghairihi min al baqa'i fi amali ta'at.
Laisa lil qabri, ya ba wannan ba, ma'ana babi ne ga shi yayi addu'a ba'da tahiyyatin nabi sallallahu alaihi wasallam indal qabri. In ka je gaba sai abin da ya shafi mas'ala ta tafnidu ma warada fi istihbabi du'a indal qabri. Ka gan shi tafnidu ma warada fi istihbabi du'a indal qabri.
Gaskiya babu, babu.
A'a, akwai.
Babu wannan faslun faslun ne ai, ba faslin da
Eh, to shine nace maka ko hakan ne mana sai ka dinga duba cikin ka'imar me yake da suna firisa.
Shine nake kai, ai babu wannan fasalin a nan.
Babu tafnidu ma warada fi istihbabi du'a indal qabri.
Abin da ya kamata ya buɗe bidiyon shi sai ya haska muku ku gani.
Babu.
Ya buɗe bidiyon shi.
Ikatidau ba ikatidau sirat, ikatidau Shine a hannuna ga nan mukhalifat ashabil shine a hannu.
Ittiba'u siratal mustaqim shi ba. Buɗe bidiyo, bidiyo, bidiyo mu ganka, buɗo.
Idan na shiga ya zan yi bidiyon? Ai ban san inda ake buɗe shi ba.
To iko Allah, ni ma dai dan uwanka ne.
Da na kan hotonka.
Eh, in na shiga ya zan yi?
Da nan da kake.
Eh.
Ka gani?
A ya zan yi in buɗe bidiyon?
Ka taba inda kake, kan inda kake.
Bidiyon za ka ga wani alamun bidiyo sai ka taba kansa.
Yawa na gani.
Sai ka danna Yawa, to daga video sai ka danna saving.
Yawa na gani.
Yawa, ga shi ka fito to.
Yawa, to gashi nan.
Ko mana firisa.
Gashi nan, gata nan farisul gata
Eh, shi din ne nake cewa to hasko, karanto mana muna ji. Karanto su ɗaya bayan ɗaya, in za mu kwana sai kaga gurin nan wallahi.
Daga nan fi alil wannan bashari qabla al bi'sati al muhammadiyya.
Shi me?
Na farko kenan.
A ba shi ba. Ci gaba ka dinga karantawa, ci gaba kawai ta karantawa.
Fi dhikri adillati min al kitabi was sunnati wal ijma'i ala al amri.
Ci gaba.
Mukhalafati al kuffar wan nahyi an tashabbuh bihim.
Ci gaba.
Fi dhikri fawaid khutabatihi sallallahu alaihi wasallam fi yawm Arafah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fi qasmi mukhalafati al mushrikin wal ijma' alayhi. Mukhalafati shayatin. Shi ma ba shi ba ne. Alfarqu bayna tashabbuhi bil kuffari wa shayatin shi ma ba shi ba ne.
Ba shi ba ne.
Ma mu'aradatul adillati al mazkura shi ma ba shi ne. Annahyu an tashabbuhi bil kuffar, annahyu an muwafaqati al kuffar ba shi ba ne. Hukumu shuhud a'yad nasara wal yahud, hukumu mushabahati غير المسلمين shi ma ba shi. Fil idi, fi a'yad al kuffar, fi sawmi a'yad al kuffar, fi nairuz وناوي شي ما باشي. في المنكرات في سائر الأعياد، في تعظيم يوم لم تعظمه الشريعة، في العيد المكاني، تقسيم الأعياد المكانية. Sai min al'amkinati ma lahu khasisa kenan.
Na'am.
Sai wannan kuma sai laysa lil qabri fadlun, ga nan shine wannan laysa lil qabri fadl ala ghairihi min al baqa'i fi amali ta'ati. Al uqufu inda al qabri wal mujawarati indahu. Mujawarati indahu, to shine wannan. Sai maqamatul anbiya'i was salihin. Sai al masjidul aqsa, sai asalu dinil muslimin, shikenan.
Shikenan.
Shikenan me? Fihirisar?
Shikenan, fasalolin sun ƙare.
Gaba ɗaya Fihirisar littafin kai shikenan?
Eh, shikenan. Ikatida, gashi gashi, ga bangon, kana gani?
Eh.
Gashi.
Gashi, to.
Ka gan shi?
To, kana kallo, kana kallo?
Eh.
Kana kallon wannan wanda aka dora din?
Eh, na ga wanda aka daura.
Zaka iya karanta shi?
To ai ban gan shi a cikin nawa ba.
A'a, to idan baka gan shi ba shi yake gwada babu?
A'a. Eh, ai a ni gaskiya In mutum zai shiga shamila kawai ya duba, ai wannan shamila ba ta zama, ba a itimadi akan ta in dai ga littafi.
To ga wani ma na turo maka. A'a, kwantar da hankalinka. A'a, da Allah kai Malam, haba, wani duniya kake? Kai ba ɗalibin ilimi bane sai sa karatun kan da na jaye na fara gane haka. Kai ba ɗalibin ilimi bane sai sa zaka ce idan mutum ya shiga shamila, abinda aka yi ta haƙiƙi littattafai ba wanda suka yi ba, mutanen Madinan kunne suka yi bayan ɗari, ba mutanen Morocco bane daga Jawahir ko daga mutanen Jawahir Ma'ani suka yi maka, mutanen Madinan ka ne, har ma da rage-rage ma duk sun yi. Ka kwantar da hankalinka. A wani duniya kake? A wani duniya kake? Gashi nan dai ka san dai ba kaɗin hannuna bane ko?
A zai iya yiwuwa za a iya abin nan tun ga littafi, ina so ne in ga wurin da aka yi maganar.
Shi gashi a yi gaban ka an sa maka.
A'a, ina a littafin da nake riƙe da shi, tun ga littafin a hannuna, ai ina so ne ya zama cewa abin da zan yi.
To yanzu abin da za mu yi shine na ce ba? Yanzu abin da za mu yi, yanzu abin da za mu yi, yanda ka faɗa. Za mu karanta, in mun karanta, in mun ji, sai mu lalubo a wajen ka, ya rage sai ka ƙare ta Ibnu Taymiyya ko ka ce a gaskiya yayi.
Ko wajen al'ukuku.
Koma firisa ka, zan karanto maka firisa, koma.
To.
Kaga da ka tashi, abin da yasa nake gaya maka kaga baka yi gaskiya ba, Malam Waisu. Da ka tashi, abin da ka fara karantawa sai ka ce fasulun, fasali.
To.
Al'idu ismu jinsin yadkhulu fihi kullu yawmin aw makanin lahum fihi ijtima'un wa kullu amalin ya'malunahu fi zalika al-yawmi. Akwai shi a naka?
A babu.
A'a, to ba wannan ka ɗauko ba kenan.
A ya za ka ce ba ga shi na haska maka kana gani? Wannan littafin wallahi ina da shi, Malam Abdul Fati, wallahi ya
Tsaya, tsaya, kwantar da hankalinka, ga na
Kaga ga nan na haska, ai ga kana gani.
Zan gaya maka abin da kai, zan gaya maka cogen da kai, kwantar da hankalinka in gaya maka cogen da kai. Da ka tashi sai ka ce Fasulun, sai ka ce a ayadul kuffari kasira walaysa alal muslimi an yabhasa anha.
To gaya mun.
Ka karanta gurin?
A ba shi bane na farko, ni a nawa ba shi bane na farko. Fi alil bashari qabla al bi'sati al muhammadiyya shine na farko nawa.
Malam Suleiman.
Na Maulana.
Dala ga wannan ka ƙara sawa duniya ta gani. Wannan wani littafi ne na ƙara cirowa na Iktidau Siratul Mustaqim din, zan karanta firisar saboda duniya ta tabbatar. Gashi zan ƙara turo maka shi ma, bari mu gani ko zai ce bai yarda da shi ba.
Ni dai ga
Alhamdulillahi, tattaunawa kenan aka saurara tsakanin Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da Wahabiyawa Salafawa 'yan Izala akan karamomin Ibn Taymiyyah. Ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don kawo muku ci gaban wannan tattaunawa. In Allah yadda akwai kashi na biyun sa za mu kawo muku. Tattaunawa bata ƙare ba, ku biyo mu in Allah ya yarda ba da daɗewa ba za mu sada ku da kashi na biyun. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.